Shirinmu na yau, Asabar 6 ga wata Agusta shekara ta 2022. Labarin mafi ɗaukan hankali a yau shine labarin da jaridar This Day ta rawaito, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake zargin cewa matsalar tsaro a Najeriya haddasa hannun ƙasashen waje a ciki. To Allah da ya kyauta. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust. Dattawan Arewa sun koka kan kashe 'yan Arewa 'yan cirani da ake a kudu. Shafi na 7. Abubuwan al'ajabi na rashin gaskiya da 'yan Najeriya ke yi don samun kuɗi. Wani musulmi ya yaudari mutane, ya cire windo, ƙofa da kwanukan masallaci ya siyar. Wani Kirista ya saci Bible 20. An kama babban abokin ango da satar kyautar da aka baiwa sabbin ma'aurata. Shan miyagun ƙwayoyi da barasa na taka rawa wajen irin waɗannan laifuffukan, in ji wani masani. Babu wani uzuri ga masu wannan halin, in ji wani malamin addini, duk a shafi na 5 da na 6. Mutane sun koka a Abuja kan rusa ƙananan shaguna, shafi na 4. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar This Day. Barazanar ta'addanci, gwamnatin Lagos ta kira taron gaggawa na tsaro, sannan ta ce wa mutane su daina biye zancen 'yan damfarar fastoci kan za a kawo hari Lagos, shafi na 4. Da hannun wasu 'yan ƙasashen waje cikin matsalolin tsaro da ake samu a ƙasar nan, in ji Buhari. Sannan ya ce gwamnatinsa na iya ƙoƙarinta wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro, shafi na 5. Amotekun ta kama baƙi 'yanci 151 da kayan tsafi a jihar Ondo, shafi na 8. Jaridar mu ta gaba, jaridar The Guardian. Matsalar tsaro da matsalar sufurin jiragen sama na ƙara ta'azzara matsalar tattalin arziki a Najeriya. Ana ta caccakar gwamnoni kan shawara da suka baiwa gwamnatin tarayya da sallami duk wanda ya kai shekara 50 yana aiki, shafi na 4. Kotu ta ɗaure wani malami a jihar Oyo dalilin fyaɗe da yawa wata ƙaramar yarinya, shafi na 10. Jaridar mu ta ƙarshe a yau, jaridar Punch. An samu hauhawar kamuwa da cutar corona da kaso 231 cikin 100, shafi na 9. Adeleke na amfani da takardun bogi, ABC ta faɗawa kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a jihar Osun, shafi na 9. Dalilin da ya sa ƙungiyoyin tsaro na Amotekun da Benue Guards ba za su samu damar amfani da AK-47 ba. Har yanzu hukumar 'yan sanda ba ta baiwa kowa damar amfani da bindiga ba, inda ta ƙwace lasisin kowa sama da shekara ɗaya da ya gabata, shafi na 4. Dalilan da ya sa ba za mu hukunta Wike da wasu mambobinmu ba, in ji shugaban PDP Ayu, shafi na 8. Ban jin wata kunya dan na sayar da dankali saboda yajin aikin jami'a, inda wata malamar jami'a a jami'ar Oyo, shafi da 2. Hukumar EFCC ta yi barazanar kama masu ɓoye dala, shafi na 7. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwanka da 360, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon shiri. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na daban.